Salamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Lokaci yayi, daga jin take kuma san lokacin shirin Daga Kannywood yayi. Yau ma ga mu da jaruma wacce kuka santa a ɓangaren fina-finan Hausa, Daɗin Kowa, Komai da Ruwanta. To jaruma, da farko dai muna son ki gaya mana sunanki.
To, na farko dai sunana Amina Lawan, wadda aka fi sani da Raliya a cikin shirin Daɗin Kowa.
Masha Allah. To Raliya ta cikin shirin Daɗin Kowa. Dama sun san fuskar, daga gani za a ce wannan ai Raliya ce mai shan wahalar nan a cikin Daɗin Kowa. To Raliya ta cikin Daɗin Kowa, tambayar mu ta farko da ke. Kafin ki fara shirin Daɗin Kowa, kin fara yin normal film ne kafin ki shiga series na drama Daɗin Kowa?
Eh, gaskiya na fara yin fina-finai, suna da yawa, wasu ma dai ba su faɗi ba, amma dai gaskiya na yi fina-finai sosai na Hausa.
Za ki iya ƙiyasta ko kuma ki faɗi guda biyar a cikin waɗanda kika yi?
To, na farko dai akwai Gidan Alhaji, na biyu kuma akwai Wa Zan Zaɓa, na uku kuma akwai Rariya, na huɗu kuma akwai, sun dai kwanta ma, amma dai suna nan da yawa. Ka san abin tunda an daɗe sai a hankali, kuma in an yi ba wai rubuta haka ka ajiye ka ce gashi gashi ba, shine matsala.
To ai akwai wani jarumi a cikin ku da yake ce min shi da yayi fim sai ya je ya rubuta saboda tarihi.
Gaskiya ne, to mu dai Allah bai nufa ba da yin hakan, amma insha Allah nan gaba za mu dinga yi muna rubutawa.
To ya kika ji a lokacin da aka kira ki aka ce yau an sa ki a cikin diramar Daɗin Kowa?
Gaskiya na yi farin ciki sosai kuma na ji daɗi, saboda a lokacin da na zo na audition ban taɓa sa rai zan ci wannan abin nan audition ɗin da ne ba, ban sa rai ba kwata-kwata, kuma ina zaune kawai sai Allah ya sa sai na ji kira aka ce na ci. To gaskiya na yi matuƙar farin ciki sosai kuma na yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Matakin karatu yanzu a wane level kike a karatu?
Gaskiya ni da karatuna ba wai nisa ne ba. Dama daga sakandare ne na tsaya, amma yanzu ina da burin ci gaba da karatun nawa.
Yanzu a samarinki an tsayar da guda ɗaya ne wanda za a aura ko a'a akwai saura dai?
To, tukunna dai gaskiya.
Ba a tsayar ba kenan. Kuma kina da ra'ayin duk wanda ya fito a yanzu ma ya ce aure za ki yadda ki aure shi?
To, ka san shi aure nufi ne na Ubangiji, kuma idan lokacin ka yayi ba yadda za ka yi, dole ne ka yi.
Gaskiya ne, komai lokaci ne.
Amma dai muna ta addu'a Allah ya ba mu mazaje na gari, kuma in lokacin auren ya zo za mu tsaya mu yi shi insha Allah.
To Allah ya tabbatar.
Amin.
Ya kike da masoyanki idan kuka haɗu da su a hanya? Kina tsaya ku gaisa, ki ba su lokacin ki ku gaisa, ko a'a girman kai kike musu da kin gansu an ce ga la ga ya kice da Allah kar ku damu, me haka? Ya kike yi da su?
Haba dai, ta ya za ka wulaƙanta masoyanka? Duk mutumin da ya ce yana son ka ai mai ƙaunar ka ne, ta ya za ka wulaƙanta shi? Gaskiya dai bana wulaƙanta masoyana, duk inda na gansu ko kuma suka ganni suka ce ga wance kaza, ina tsayawa mu gaisa da su da sauran dai, ko hoto haka suka ce za a yi, zan iya tsaya in ba su lokaci na yi hoto, tunda masoyana ne, ba ni da kamar su.
A lokacin da aka ce ga kin shiga fim, wanne challenge kika samu, ƴan uwa, ƴan unguwa da sauran jama'a?
To, gaskiya na fuskanci ƙalubale da yawa na surutu da mutane, maƙota da ƴan uwa ma haka. Amma dai yanzu komai ya riga ya wuce, saboda yanzu sun fahimci yadda harkar take, sun da suna mata kallo wani iri ne, amma yanzu da suka fahimce ta a hankali komai ya riga ya zo ya wuce, yanzu bana fuskantar kowane ƙalubale.
Ƴan waƙoƙin nan da ake yi na zamani, na ga wata waƙa na ga kina ta dansewa, kina ta tiƙa rawa, dama kin iya rawa ne ko kuwa a'a koya miki akai?
A'a, gaskiya ba koya min akai ba, saboda dama ni tuntuni na iya. Tun ina da ƙuruciyata ma ina ɗan yi, ina ɗan yi, to a hankali kuma na zo yau da gobe ka san za ka je gurin biki haka, gurin taro, a ɗan sa kiɗa ka ɗan tashi ka ɗan taka, to a haka a haka dai. Gaskiya ni ba koya min rawa akai ba, ni dama tuntuni na taso da abuna a
To yanzu aka ce 'yan fim akwai hassada, akwai ƙiyayya, akwai menene, in ana jin haushin ka ko ana jin haushin ki sai a dinga miki makirci, a dinga maka makirci. To me gaskiya al'amarin yanda yake?
Gaskiya ni dai gani nake duk wannan zance ne, mutane ne kawai ba su fuskanci yadda abin yake ba, amma babu wani makirci a ciki. Kowa dai muna zaune da shi lafiya, kowa kuma kai idan zuciyarka ɗaya ne kai kanka ka sani baka san wani ba. Kaga yanzu misali ba zan iya cewa wane kaza mugu ba ne ko kuma wane kaza baya ƙaunata, tunda ban shiga zuciyarsa na gani ba, saboda ni kowa da zuciya ɗaya nake zaune da shi, ban riƙi kowa a cikin raina ba. Gaskiya ba zan iya wannan shaidar ba, sai dai kawai muna ta addu'a Allah ya haɗa kawunan mu gaba ɗaya.
A cikin wannan episode ɗin na Daɗin Kowa na ga kin saci waya. To yanzu an ganki a hanya, na san jama'a suna cewa ga ɓarauniyar waya. Duk da dai ba a kama ki da wayar kin sata ba, ya kike kallon wannan abun?
To, mutane dai ko da za su faɗi wannan abin ni ba zai mun ciwo ba, tunda na san ba gaske ba ne ba, a cikin shiri ne. Kuma su ma kansu ya kamata a ce su gane cewa ba gaskiya ba ne ba, a cikin shiri ne. Don haka ni wannan kwata-kwata ma ba zai dame ni ba.
Mu da tambayan mu ta baya.
Eh, tunda kin ce kin yi fina-finan Hausa da dama, ko ba haka ba? To a cikin jaruman fim ɗin nan wa kika fi so kiga an haɗa ki da shi, ko kuma wa kika fi so a mata kiga an haɗa ki da ita kun yi acting tare, wanda da zarar an haɗa ku da shi za ki ji daɗi, ko kuma an haɗa ki da ita?
To gaskiya dai a yanzu ni bani da zaɓi, saboda ni duk wanda ma aka haɗa ni da shi ina so kuma zan ji daɗi, saboda duk wanda aka ce jarumi ne kai aiki da shi, ai kai ma za ka ji daɗi a ranka, kuma jarumi ne. Ba wanda za a ce ba jarumi ba ne ba, duk wanda aka san sananniyar fuska ne aka haɗa ka da shi kai aiki za ka ji daɗi, tunda dukkansu ina ƙaunar su.
To jaruma Raliya ta cikin shirin Daɗin Kowa wacce muke tare da ita yanzu a cikin tashar DZ Hausa TV. To ke wanne abinci kika fi ra'ayin ki ci? Kuma wanne takalmi kika fi son ki saka?
To ni gaskiya ma abociyar son cin shinkafa da wake ce.
Ki ce ta ji salak, ta ji kabeji, ta ji karas kenan, manja ko man gyaɗa?
Duk wanda na samu ne ina so in ci da shi.
To a cikin shirin Daɗin Kowa kin taka babbar role kuma kowa ya san da wacce muke tare a yanzu. Wanne fatan alkhairi zaki miƙa wa ga masoya? Kun san ku 'yan fim ɗin nan kuna da masoya, duk duniya kowa na son ku. To wanne saƙo zaki tura ga masoyanki na Saudiyya, Kamaru, Chadi, Niger da Ghana da sauran dai ƙasashe, wanne saƙo kike son yanzu ki tura musu?
To ni dai saƙon da zan ce a nan shine masoya na nema ina son ku, ina ƙaunar ku. Allah ya bar mu tare, Allah ya bar zumunci.
To yanzu zaki nuna masoyanki da kike acting ɗinki na fim. Yanzu yanzu zaki nuna mutane nan ba da daɗewa ba, saboda ko nan gaba ko kuma sun ga za ce eh wannan eh ita ce 'yar fim ɗin nan kuma ita ce jaruman nan ta cikin shirin Daɗin Kowa.
A'a, to ina ƙwayayen nawa suke? Waye ya kwashe min su ne? To na san gaskiya ba zai wuce mai gidan nan. A'a, ikon Allah. Wallahi kwashe su yi. To na san ba zai wuce aikin mai gidan nan ba. Na gaya masa ya daina kwashe min ƙwayena yana zuwa yana siyan min da su. Irin wannan abin da yake min ba na so. Amma bari ya dawo zai haɗu da ni, bari ya dace gidan nan yau sai ni da shi Allah ne kawai zai shiga tsakanina da shi. A'a, wannan wani irin abu ne?
Gaskiya Raliya ta cikin shirin Daɗin Kowa, wani yar drama da kike mana mun ji daɗin ta, mun gode. Wani saƙo za ki miƙa ga tashar DZ Hausa TV?
To, a gaskiya babban saƙona shine al'umma na ƙasashe da na gida da na ko'ina dai da suke kallon wannan tasha ta Hausa TV, ina so ku ci gaba da danna subscribe, sannan kuma ku ci gaba da danna ƙararrawa domin da ɗaura sabon shiri ku gani. Ina so ku ci gaba da bin wannan channel ɗin ko saboda ni. Na gode.
To, na ga wata waƙa, kina yin waƙa ne, kina shiga studio ki rera waƙa ko ku a'a sai an yi waƙa kike hawa kanta?
Eh to gaskiya da kaina nake yi, ban taɓa hawa wata waƙa ba.
Yanzu muka ce ki rera mana waƙa, za ki iya rera mana?
Insha Allahu, me zai hana?
A rera mana waƙa.
To ka san abubuwan ne da yawa, wasu waƙoƙin an yi su sun ɗan daɗe. Amma ni yanzu waƙar da zan iya tunawa kuma wadda zan iya rairowa ita ce waƙar da na yi wa Hadiza mu, wato Hadiza Gabon.
To yanzu sai ki rera mana waƙan mu ji.
Ita ce wannan wadda zan iya maka yanzu.
To muna jin ki.
Jinjina nake miki Hadiza Gabon mai alfarma, jarumar jaruman harkar fina-finan Hausa, ambasadar kamfanin Dangote, Allah ya ja kwana. Ita ce.
Wannan ai amshi aka to ai dan yi mana baiti ko ya yake mana.
To. Garkuwa ta 'yan fim ɗin Hausa ba ta yin shari, Hajiya Hadiza Gabon ta fito da alkhairi. Ko a ƙara, ta yi kaɗan.
A ƙara.
Je ta har ƙarshe. Hajiya Hadiza Gabon ta fito da alkhairi, ashe ga mai siya Dangote ake biɗar sari. Na san gurin zuwa, yaya za ku ce na bar sauri, duk inda za na je ba za na wuce masoya ba.
Gaskiya waƙar nan mun ji daɗin ta, ta nishaɗantar da mu. Yanzu idan muka ce ki wa DZ ta Hausa TV waƙa za ki mana kenan?
Insha Allahu, me zai hana?
Yanzu muka ce ki mana live zaki ko kuwa za ki kawo mana ita an kin buga?
Ai ka san ita Ka san ita waƙa dole sai an zauna an tsara ta, abu da ka ba zai yiwu ba. Aka zo aka yi ta da ka kuma ba za ta yi daɗi yadda ake so ba.
To yanzu take basira, yanzu zaki rera waƙa wani lokacin ta zo tafiya zuwa miki? Kin ga wasu su ce da dare take zuwa, wani da safe, wani da asuba, wani da yana bacci ma sai ya farka da karin waƙa. To ke taki ya take zuwan miki?
To ni gaskiya tawa idan na zauna kawai na fara tunanin waƙar da nake so na yi a lokacin take zo min, babu lokaci babu rana, kawai ni idan na zauna na nutsu Zan fara tunanin wane baiti zan haɗa da wane baiti ya tashi waƙa. Haka ni nawa tsarin yake.
Wai an ce yanzu kasuwar harkar fim ta mutu, da gaske ne ko shaci faɗin mutane ne?
A to, ni wannan ɓangaren gaskiya yanzu ba na ci komai a kai ba.
Ba a nan kike ba yanzu?
Yanzu ba a nan nake ba.
Ke kina Daɗin Kowa kenan.
A'a, duka dai ina nan, amma dai ba zan iya cewa komai akan wannan ɓangaren ba.
To yanzu baki da wani saƙo, ko kuma in ce ma yanzu wani saƙo, wanne kyauta kika fi son masoyanki su yi miki?
To ni dai babbar kyauta da nake so masoya na su yi min ita ce su yi min addu'a. Addu'a kawai nake nema daga gare su, ita ce babbar kyauta. In suka yi min addu'a ne sun gama min komai a duniya.
Ba kya buƙatar komai yanzu kenan sai dai addu'a?
To ni dai ita ce abu na farko da zan fara cewa ina buƙata. Bayan ita kuma duk abin da aka bani ma ni na gode, ina so.
Mun yi hira da wasu daga cikin ku, wancan ya ce jirgi ma yake so, wancan ya ce mota yake so, wancan ya ce kuɗi, wancan ya ce turare, wancan ya ce tufa, wancan ya ce shi Saudiya yake so a kai shi. Ke baki da wani ra'ayi a ciki da zaki faɗa?
Gaskiya ni dai babu, kawai duk abin da aka bani ina so kuma ina godewa. Amma ni dai babbar kyauta ita ce su yi min addu'a ta biyan buƙata, duk abin da nake nema Allah ya biya min buƙatuna na alkhairi.
Kina da saƙo za ki tura wa wasu ko wata?
A gaskiya babu wani saƙo da zan tura.
Kowa dai kawai kina gaishe shi kuma kowa kina mai fatan alkhairi.
Haka ne gaskiya.
Kash, mun ɗauko wannan hira gadan-gadan daga tashar DZ ta Hausa TV, amma gashi lokaci ya cin mana. To da fatan dai nan gaba idan muka kira ki Raliya za ki amsa kira, za ki zo mana kenan.
Insha Allah ina nan ina jiran ku.
To shikenan, mun gode da shigowarki tashar DZ ta Hausa TV. Muhimmiya tattaunawa kenan da muka ɗan shirya daga tashar DZ ta Hausa TV. Mun gode da kallon ku kalla, sannan ku danna mana subscribe, saboda subscribe ku masoyan mu ita muke so. Mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah shi bar zumunci.
Amin amin.
Mun gode.